Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Shine zaman lafiyar ɗan adam. Duk wata dabara da kake ganin za ta kai ka, wallahi ba za ta kai ka ba. Abin da kaɗai zai kai ka shine ka yi abin da Allah ya ce. Kuma Allah nan ya riga ya gaya maka daman abin da za ka yi dan ni za ka gamu da tsangwama. To amma wani tsangwama ce baya so, kar a ce min ɗan kaza, kar a ce min ɗan kaza, kuma ga gaskiya na santa, da aka bari in shiga rububi in biya rima a sha kiɗa da ni. To inda za ka gane rububin aikin banza ne, sai ranar alkiyama ta tashi, za ga kowa ya gudu ya bakka. Ai dama in ka ji wani yana na wane nawa ne, wane nawa ne, samu kai zaman lafiya ake. Amma musiba ta biyo ka, kowa ta kansa yake yi, kowa ta kansa yake yi. To Allah yana gaya mana guzurin da zai tseratar da mu ranar da kowa zai guje mu shine tsayawa mu imani, tsayawa mu abin da Allah ya ce. Kuma mu sani akwai ƙalubale, za a zage mu, za a gaya mana sunaye mabambanta dan a aibata mu, dan mutane su ƙi mu, dan kaza dan kaza. Amma nan ba zai hada komai ba. Menene ba a gaya wa annabawa ba? Amma a yau kowa so yake jingina da su don ya ci arzikinsu. Da za a dawo maka da rayuwarsu a lokacin da suke raye, ka ga tsangwamar da aka yi musu, ba za ka je inda suke ba. Duk mai gaskiya haka yake, lokacin da yake raye ba mai son sa sai shi, sai ire-irensa. Amma da ya mutu fa, dan Allah ya nuna hanyar ita ce, sai masoya kuma su biyo baya. Yanzu yau muna ta alfahari da malamanmu na kusa-kusa, malam wane, malam wane, malam wane. A dawo maka da tarihin rayuwarsa lokacin da yake da rai, ka ga yayi akwai lungunan da baya iya shiga a garin, baya iya shiga. Allah ya ji kan malam Jafar da Rahama, muna garin Kano, muna tare da shi a Usman bin Affan. Wallahi akwai lungunan da duk yadda ka kai da sonsa, in ka kawo masa gayyata ba zai shiga ba. Zai gaya maka lungunan nan akwai matsala, saboda muna da makiya a wajen, muna da magauta a wajen. Amma a yau da malam Jafar zai dawo, ba lungun da ba zai shiga a Kano, ba lungun da ba za a bashi fili ma ya gina gida ba in yana so. To wannan fa wai ƙaramin alhaki kenan kusa kusa. Ka karanta tarihin annaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai shi masoya a Makka. Duk mutanen Makka suka haɗa baki suka ce sunansa Aminu, amintacce. Amma yana cewa Allah ɗaya ne, gidansa na kansa sai da ya gagare shi zama a Makka. Korarsa suka yi, makirci suke masa, ya za su yi su kashe shi. Saboda haka ɗabi'ar tauhidi yake. Kar ka ɗauka wai zaka ce Allah ɗaya ne ka zauna lafiya, ba a taɓa ba, kuma ba za a taɓa ba. In takamar ka Allah yana son ka, san da yake ma bai kai na annabi ba. Amma da yake Allah ɗaya ne sai da ya haɗa shi da magauta, saboda ɗabi'ar haka take. To kuma annabin sai ya fasa dan masoya su dawo, dan followers su dawo. In za ka so ka so, in za ka ƙi ka ƙi, Allah ɗaya ne. Allah ba yi da abokin tarayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abokin tarayya Allah ba ne ba. Fakewa kake da wannan dan ka ce shehunnanka, mun gane tuntuna an yi walƙiya, mun gane ƙarya kake yi, shimfiɗa kake yi dan ka samu gindin zama na shirka, na ka allantar da shehunnanka. Amma lai ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Malam Jafar ya sha faɗa wannan magana. Kun san mu almajiransa ne, 'yan kusa-kusa muke, malaminmu ne, ubanmu ne, mai gidanmu ne. Shi yasa sau da dama maganganunsa suna dawo mana. Ya ce mutum ne idan ya zo ya ce maka ba ka son shehinsa, sai mutane su ce to sai me? Ko ba haka ba? A yushi ma ba baya son shehun wani ba? Sai me? Akwai shehun da Allah ya ce sansa sharaɗin musulunci ne, in ba wanda wasu suka shar'anta wa kansu ba, kuma Allah bai shar'anta ba. To amma in yana so mutane su kika, sai ce ba ka son annabi. Yanzu neman followers yake, neman a taya shi faɗa yake, ba ka san annabi. Saboda shi manzo Allah shine wanda Allah ya wajabta a so shi, shine wanda Allah ya masa ɗabi'un da ko ba aya ya cancanta a so shi. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakinna suratahu tunbika bil kabari. Manzo Allah ko ba ayar da tace a so shi, ya cancanta a so shi, saboda duk abin da ake son dan adam dan shi Allah ya masa. To yanzu idan yana so ya haɗa ka faɗa da mutane sai ce annabi ne baka so, to sai fa a taso. Amma Allah ƙarya yake yi, shehunsa ne baka so. Kuma yadda zaka gane haka, bi shi ɗin ka gani, in ka je wajen karatunsa kan ya ce maka annabin sau ɗaya sai ya gaya maka shehunsa sau 10, to wa ya fi so?
Ya ƙi ya sa maka littafin da zai karantar da kai rayuwar annabi, ya sa maka na shehunsa. To wa yake so ka sani? Ya ce maka in musiba ta kama ka ka kira shehu, kai baka isa ka kira Allah ba, ba ma fa ka kira annabi ba. Dan Allah mutanen nan kana jin suna cewa ka kira annabi? Ba sai in mun dake su ba suke faɗa, sai sun ga uwar bari, sai gobara ta ciyo su, sai suna neman agajin kwana-kwana, sai su fake da babbar bukka, su fake da guzuma, su harbi karsana. Amma wallahi ƙarya suke yi, shehunnansu suke so su ɗora muku bautarsu. In za ka faɗi ka kira shehuwa ne, in musiba ta same ka ka kira shehuwa ne, in shehuwa ne ya fushi da kai jarin ka zai kare. Ba magana fa in Allah ya fushi da kai. Shi yasa za su iya cewa ka bar sallah, amma ba za ka bar zikirin shehu ba. Za su iya cewa ka bar azumi, ka yi duk abin da ka ga dama na saba wa Allah, in dai za ka yi wazifar safe kai ta yamma. Wazifar safen fa da yamma shehu ne ya kawo ta, ba Allah ne ya kawo ta ba. Sallah kuma Allah ne ya ce annabi ne ya kawo ta, amma ita za a iya barinta. To wannan shine addini? Wannan shine addini? Wani dattijo ya taɓa samu na wata rana na yi wata huɗuba a masallacin Triumph. Ya zo da littattafai him irin waɗannan wanda ake ta karantarwa a soro. Ina nufin soron 'yan ɗariƙo inda suke koyo shirkar, tsantsagwaron na shirkar, ba wai ahalari, ƙawa'idi, ishmawi, Izziya wanda ake koyan addini da fiƙo ba, a'a nasu littattafan na shirkar da suke koya wa yara, wanda da su ake koya musu tarbiyya ko ake koya musu wurdin azkaru ko kaza. Tsohon nan yayi kaka da ni, ya tarke ni a sama ya ce yaro ba ka san ma komai ba. Yace kaga waɗannan abubuwan? Yace mu muka san su. Yace wallahi ba dan zuwan ire-iren ku ba da yanzu ba mu san me ake bautawa a Kano ba. Wallahi da yanzu ba mu san me ake bautawa a Kano ba. Wai ba ku san a garin nan an yi kabinet na Allah ba? A garin Kano fa aka yi kabinet na Allah. Ga shehu wani Allah ne, wani mala'ika Jibril, duk ga annabawa an raba kabinet. A garin Kano aka yi wannan da wayanmu a unguwar Gyaranya. Ba wani lokaci ne mai tsawo ba, da wayanmu muka san wannan, muna secondary school ba aka yi wannan. Wannan shine addini? Kuma wai denawa aka yi ba denawa aka yi ba, buguwa suka yi, dole su koma suna yi a cikin zaure a ɓoye. Magana ba za ta fito ba yanzu, saboda mutane sun riga sun waye, sun fara sabawa da Allah ya ce annabi ya ce. Yanzu tatsuniya ba ta ci, dole kasuwarta ta mutu. Ba za ka zo kawai ka raina min hankali ka ce an yi wani mafarki, an yi tatsuniya, an yi kaza, an yi kaza. Na me? Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. In dai mushrikai ba za su ji tsoron magana ba, ba dalilin da zai sa masu tauhidi su ji tsoron magana. In dai a gaya wa mutane Allah shine Allah, haƙoƙinsa kaza ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta, ba abokin tarayya Allah ba ne, in dai wannan wai laifi ne, to ba mu fara laifi ba. In dai cewa shehunnai suna riƙe duniya, in dai cewa shehunnai suna yin abin da ko Allah ma wai sai dai rarrashe. Yanzu kwanan nan nake jin wani iskanci a cikin social media ana sawa, wai wani shehu yayi bala'i da mala'ikan mutuwa, wai je cewa wai mala'ikan mutuwa ne ya zo ya ɗauki wani ran almajirinsa. Har yanzu ba a daina wannan abin nan ba, kuma yana fa reference fa, yana faɗa sunan littafi. A cikin littafi kaza akwai wannan shehuwa na darajarsa ce. Mala'ikan mutuwa ya ɗauki ran almajirinsa, ya tari mala'ikan mutuwa ya ce don me za ka ɗauki ransa? Ya ce to ni ai Allah ne ya sa ni. Ya ce kamar masa, Allah ne fa ya sa ni. Na ce kamar masa. Wai kuma mala'ikan ya koma ya gaya wa Allah, wai Allah ya ce masa to ka jawo mana, wal iyazu billah, wal iyazu. Ma'ana kullun kalmomin da za a wulaƙanta Allah, a kaskantar da shi, a ɗaga gumaka, a yi shirka. Wannan ko shakka babu ba addinin musulunci ba ne, wani addini ne na daban. Addinin musulunci ya zo ne don ya kaɗaita Allah, ya zo ne don ya girmama Allah, ya zo ne don ya nuna Allah sama yake da kowa, sama yake da komai, tare da girmama dukkanin bayin da Allah ya girmama, kowa gwargwadon matsayinsa. Yanzu da za ka ɗauko annabin da ba mursali ba ka haɗa shi da mursali ba kai daidai ba, domin da kansa Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Annaba ma ba a daidaita su.
Mala'iku ma da za ka ɗauko wanda ba Jibrilu ba ka haɗa su, ba daidai ba ne. Domin Jibrilu Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makinin muta'in thumma amin. Jibrilu na daban ne, ko a mala'iku ba a haɗa shi da sauran. To haka nan hatta shehun ne, wani ya fi wani, wani shehun ko baka gaya masa ba ya san wani shehun ya fi shi. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, mun ɗaukaka wasu akan wasu daga cikin ku ta fuskar darajoji, ba ɗaya kuke ba. To ballantana ka sassaɓa ka ɗauko kowa kuma ka ce daidai yake da Allah. Ai ka rikita kowa, ka rikita komai, ka damula lissafi. Yanzu ka ce da kai da ubanka ɗaya kuke? Ko da kai gwamna ne babanka bai gwamna ba, ai ya fi ka, shi ya haife ka, kai baka haife shi ba, ko ba haka ba? Yanzu ka ce da gwamna da kansila ɗaya ne, da kansila da ciyaman ɗaya ne, da kansila da shugaban ƙasa duk ɗaya ne? Ƙwaƙwalwarka ku tana lissafi mai kyau? Kuma ka ce wannan duk ƙauna ce a tafi haka mu je zuwa mahaukaci ya kura? A sai an tsayar da komai, an tsefe, an taje, an aje komai a mahallinsa, to shine al'amura za su tafi yadda suke. Ina fata an fahimta. Ubangiji ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. To ka'idar Allah kamar yadda muka sa faɗa, sharaɗi ne, in kai kaza ni kuma zan maka kaza. Daka in an samu sharaɗi za a samu jawabu sharaɗi. Kamar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya mana a wannan ayar, in tu'minu billahi wa rasulihi wa tujahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. In dai duk kuka yi wannan to kun aikata alheri, to me zai biyo baya? To shine jawabu sharti. Daidai da aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, daidai da fadhkuruni azkurkum, ku yi mun ummuku. To yanzu in kuka yi wa Allah wannan, to shi kuma zai muku abin da zai zo a gaba, shine ya ce yaghfir lakum dhunubakum. In ku
Muna roƙon Allah subhanahu wataala nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.